To a cikin wannan marche de révolution, ce qui nous cause beaucoup de problèmes, c'est les soi-disant intellectuels qui ne comprennent pas la religion ou bien qui se disent musulmans et ils ne comprennent rien de l'islam. Quelqu'un qui comprend l'islam, le prophète sallallahu alayhi wa sallam portait quatre manteaux, comme j'ai eu l'habitude de le dire dans ces forums. Et on dit que la répétition est pédagogique. Le prophète portait quatre manteaux. C'est un messager de Dieu, c'est un père de famille, c'est un leader politique et c'est un chef d'armée. Duk abin da ya shafi politique, manzan Allah shi ke tsara shi. Duk abin da ya shafi harka ta armée, manzan Allah shi ke tsara. Shi zai ce ma sojoji ga inda za ku yi positionner, ga inda za ku tsaya, ga inda za ku tsaya. Kuma in aka bi umarnin shi, duka wannan za a ci nasara. Abin da ya sa a Uhudu musulmi ba su ci nasara ba, sun saba ma umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ajiye su a wani dutse, ya ce ku tsaya a nan, kar ku sabka. Duk abin da ku ga ana yi, kar ku sabka. Ko da ana mumu gashi da suna kicin kicin, kafirai suna mu kicin kicin, in ban ba ku order ba na ce ku sabko daga nan, kar ku sabko. Suka sabka, sun ga kamar musulmi sun kori kafirai. Manzan Allah bai ce ba su sabko, sai suka sabko daga dutsen Uhudu. Suna sabkowa, Khalid bin Walid iya daga can ya kewaye baya, dama ya ce wannan sojojin positionnement kinsu da aka yi a nan ita take bani matsala, amma inda za su gusa, ya ce kawai da insha Allahu sai mun ci galaba a gare su, duk da sun kore mu, sun fatattake mu. Ya ce wallahi in dai suka gusa daga nan, tasu ta ƙare. Suna gusawa, Khalid bin Walid ya kewayo daga can, waɗanda suka tsere suna gudu za su koma Makka, aka ce ku dawo, bata ƙare ba. Suna dawowa, su kuma wancan suna kewaya ta gaba, kawai sai suka sa su en sandwich. Kun ga abin da ya faru yaƙin Uhudu. Ga abin da ya faru, suna cin nasara, sai suka saba ma umarnin manzan Allah. To kun ga manzan Allah shine chef d'armée, shi yake zauwa ya positionner kinsu, ya ce ga inda za ku tsaya, ga inda za ku tsaya. Harkar siyasa shi yake tahe da ita, haraka ta addini shi yake tahe da ita, haraka ta auratayyar mu da saura da yake c'est un père de famille, daga gare shi ne za mu yi koyi. To kawai sai aka yi limiter kin addini kawai côté wannan gashi da suna abin da ya shahi haraka ta religieux, kawai abin da ya shahi sallah, azumi, kaza kaza. Sai Allah ya ƙara maimaita mu a cikin Qur'ani yake cewa laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mal ala hubbihi dhawil qurba ila akhirih. Ha, to ku diba ku gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama il jouait quatre rôles, pas seulement le côté religieux. Ha, shi yake organizan duka abin da ya shahi siyasa. Siyasar daga addini ta fito. To sai nasaru da suka gane wannan, in hal muka sayo addini a cikin, muka sayo siyasa irin ta manzon Allah da ta addinin mu na musulunci, babu yanda za a yi kafirai su ci galaba a gare mu. Babu yanda za a yi su ci galaba a gare mu. To sai suka hudda waɗannan daga cikin duka tsare-tsare na haraka ta éducation kinmu, na haraka na mulkin mu, suka ce voilà, le Niger est un État laïque. Dans ce cas, kawai il faut séparer donc en ce qui concerne donc la religion, donc il faut séparer donc la religion des affaires de l'État. Voilà. Donc on est des laïcs. Et on a cette pensée laïque. Nos intellectuels, ils ont cette pensée laïque. De telle sorte que da ka fara sa abin da ya shafi addini, za a ce ya ustaz. Yanzu kuma hallo a cikin harkar abin da ya shafi wani harkar siyasa, ana kama malamai da ustazai masu dogon gemu, sun zo sun fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ustaz. Ya koma addini abin izgili. Ana ma addini izgili. Saboda menene? Mentalité kin tamu, ƙwallo tamu, nasaru sun wanke ta, sun samu addini wani abin kyama ne. Malamai waɗansu abu ne gidadawa ne, wanda in ana ganin ka malami ne, da yawa ba sa respecter kinka, sun yi respectan wanda za a ce kawai dan boko ne zalla, sai a ce shine intellectuel. Kai da kake malami, kai jahili ne. Sai ka ji les soi-disant intellectuels suna diban mutum malami wanda yake da izihi 60 na Qur'ani da hadisan manzon Allah, sai ka ji an ce mai jahili. Ka ji an ce a wannan c'est pas un intellectuel. Un marabout, c'est pas un intellectuel. Pour les soi-disant intellectuels, c'est pas un intellectuel. Parce que pour eux, le Coran n'est rien. Pour eux, les hadiths du prophète sallallahu alaihi wasallam kawai ne sont rien. Voilà. Kawai wannan c'est du dépassé. To haka Faranshi ta tsara wannan abu a cikin ƙasashenmu. Niger, un pays à 99% musulman, a ce kawai an maida mu pays laïque, kuma mun yarda ta zama na haka nan. A cikin gwamnati duk wanda ya fara zai yi abubuwan shi, ya fara ka ayoyin Qur'ani ko ka hadisai, a ce kai, a cikin gwamnati yanzu har da ustazai ake samu, har da malamai sun zo da almajirai ma yanzu a cikin gwamnati, saboda an sa musu a kansu su kaskanta duk wani wanda yake da ilimi na addini. Ilimin addini, c'est pas intellectuel pour eux. Intellectuel, c'est celui qui a le gros diplôme, qui a été à l'école occidentale et celui qui vraiment manipule donc cette langue de Molière. C'est en ce sens-là qu'on va te qualifier d'intellectuel. Wannan shine. Kuma wannan gubar daga ina ne Turawa suka sata? Daga lakwal. Shi yasa nace dans cette marche de révolution, il est impératif à ce qu'on fasse cette décolonisation mentale, à commencer avec la réforme éducative. Donc il est impératif. Et cette réforme éducative, elle est très impérative si nous voulons aller donc de l'avant. Kenan dole ne in muna so mu ci gaba, dole sai an yi réformer kin système éducatif kinmu. To a lokacin nan ne za mu samu wannan décolonisation mentale, les générations à venir. Mais sinon, donc notre génération, vraiment, c'est une génération qui est sacrifiée. Tun daga génération post-indépendance à nos jours, vraiment, on est une génération sacrifiée, illa man rahima rabbi, sai wanda kawai Allah ya tsamar da su. To wannan shine. To yanzu da jimawa yau sharban mu da mu gani a cikin gwamnati, ka gani shugaban ƙasa ya fito zai fara wani discours ko message à la nation, ya zo ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ko ka hadisai na manzon Allah, kamar yadda muke ga Président Général Abdulrahman Tchiani iyayi, kamar yadda muka ga Premier Ministre Lamine Zeine iyayi, duk magana da za su sai sun ce insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu. Kana jin burbushin imani. To wajibi ne irin waɗannan shugabanni da ka gani suna son addini, suna da burbushi na addini. To kai da kake son addini, kai da kake malami, kai da kake ustaz, to ga wanda ya kamata ka taya addu'a kuma ka taya su tahiyar wannan da suke yi, ka taya su, tunda addini ne suke kimanta, kai kuma addini daman shine wannan kin naka, rayuwarka gaba ɗaya addinin ne ka sa gaba. To ga wanda suke son addini, waɗanda suke cewa sun yi tawaye da kafirai waɗanda makiya addini ne. Kun ga discours kin da Général Abdurrahman Tchiani, c'est le discours de la rupture avec l'Occident. Et ces Occidentaux-là, ils nous ont esclavagisés pendant plus de 600 ans. Hein? Kuma jusqu'à présent, sun ci gaba da gurfanar da mu a bisa ƙarƙashin mulki na mallaka, sabon salo na mulkin mallaka, imperialism ou néocolonialism. Yanzu ku diba ku gani. An ce an ba mu indépendance, an ba mu da indépendance. Kamar yadda Tchiani ya hudi, ya ce ruwa ma har gori ake mumu, Faranshi take mu gori, sai da aka kori su aka amshe ruwan kamfanin na ruwa da suke yi. Duk wannan uranium kinmu da gare mu, duka waɗannan les ressources da gare mu du sous-sol, ba su taɓa bénéficier kinmu ba. Sai abin da Faranshi ta ɗan tsakura ta ɗan bamu. A banza ne Faranshi take ɗaukan uranium kinmu pendant à peu près 63 ans. Banza ake ɗaukan uranium kinmu. Sai kawai yanda ake polluer kin environnement kinmu, ake détruire kin système écologique kinmu. Mutane sun kai suna samun cancer a Arlit da Agadez. Kuma mutanen nan sun mutu a banza sans réparation. Babu zancen wani a ce a nemo musu hakkinsu, kawai ana zamni. Su kwashe arzikin su bar mu da ƙura wadda suke ɗauke da gashi da suna gene, gashi da suna cancérigène, waɗanda kawai cancer ne kawai suke bar mu. Ruwanmu duka in ba a yi hankali sun gurɓata mu ruwa, nappe phréatique da gare mu, saboda suna extraction kin uranium à base donc de l'acide sulfurique, et l'acide sulfurique iyayi ƙasa ne hal ya je game da nappe phréatique kinmu. Kenan duk wani iccen da yake shan wannan ruwa, in ba a yi sa'a ba, zai ɗauki wannan gashi da suna les gènes cancérigènes kenan. Donc vous voyez, kenan Yanzu kun gani waɗannan al'amura kaɗai, yau da aka ƙwace wannan kamfaninnika, aka yi réviser kin wannan code minier kin, aka amshe musu duka, aka kore su. Wannan wani babban nasara ce da aka ci. Tun da aka yi indépendance ba a taɓa cin wannan nasara. Kenan in an ce bilan za a yi na abin da CNSP suka yi a shekara guda, to abin da suka yi wannan a shekara guda, a tsawon shekara 63 a Nijar ba a yi shi ba. C'est une nouvelle ère qui a sonné au Niger. Il faut qu'on les félicite, il faut qu'on félicite donc les peuples résilients du Niger. To wannan in aka ce bilan za a yi, ko a tsaya ga waɗannan ababe, wannan duka les accords là da aka yi ta yi, les accords coloniaux da aka yi, ha, les gashi da suna les bases militaires qu'on a chassées, maintenant les permis d'exploitation qu'on a retirés, waɗannan tun da aka ba mu indépendance har ka zo ga lokacin da CNSP ta zo, ba mu taɓa ba samun wani exploit ko muka yi wani élan na neman indépendance réelle kinmu in ba wannan lokacin ba. To wannan kaɗai sai mu gode ma Allah da Allah ya kawo mu ga shugabanni waɗanda suna tsoron Allah, suna son addini. To miye mu saura baccin mu taya su da addu'a, kuma mu ba su shawarwari na gari, wanda duk shawarar da aka ba su mutanen nan suna ɗaukanta. Wallahi duk shawarar da suke ji na 'yan ƙasa sai sun shurara da basira, kuma daga sun shurara abu sun ji abu ne wanda zai taimaki ƙasa, babu ruwansu, za su aiwatar da shi. Général Tiani bai tsoron kowa. Duk irin shawarwarin mu da muke ba da dai, wallahi ɗauka yake, kuma baya jin tsoron kowa. Namijin duniya ne, baya jin tsoro. Tunda saboda ƙasar suka zo ko kuma 'yan ƙasar suka tashi suka ce eh suna so, to kenan su kuma duk abin da 'yan ƙasar suka ce za su yi, duk abin da dai shawarar da aka ba da aka gani, aka tsaya aka je da expert a tsaya a yi analyse shawarar da wannan ya ba da, ya aka ganta, a wannan gaskiya ce, to kawai za su aiwatar da shi ne, babu zancen a tsaya a ɓata lokaci. To me ya kamata mu yi? Mu taya su addu'a, mu taya ƙasar mu addu'a, kuma ci gaba yanzu ne za a fara shi a ƙasar mu, saboda a yanzu ne muke da cikakken incin kai. Tun daga indépendance sai a yanzu muka fara samun, muke jin ƙamshi za mu sami incin kai. To kenan kal a mai da hannun agogo baya ta ga hanyar rabuwar kai, ta ga hanyar shigo da al'amura na siyasa da sauransu, wanda zai mai da wannan tahiya da muke ta neman incin kai a koma gidan jiya. To waɗanda ba su gane enjeu kin da yake cikin wannan, sai su yi tsammani a'a, kuna goyon bayan su ne, ai gashi suna kuskure a guri kaza, dan mi buku hutuwa ku ce an yi kaza, an yi kaza. To waɗannan mutane ne waɗanda ina ga jahilai ne, ba su san harkar siyasa ba, ba su san inda duniya ta sa gaba ba. Kuma a kullum ka riƙa diba abin da zai amfani al'umma, ba kai abin da zai amfane ka ba. Kuma duk wani abin da ka gani ba da wani muhimmanci, dan me za ka tsaya ka ɓata lokacinka a game da shi? Akwai waɗanda suka yi abin da su 'yan CNSP kin suka yi tun da aka ba da indépendance fa, babu wanda suka yi jan ƙoƙarin da su ga sun yi gaba da gaba da su da waɗannan turawan, duka waɗannan shugabanni da muka yi. Saboda kowa duk irin abin da zai mulki a ƙasar shi, amma iya tsoron ya taɓa waɗannan turawa, saboda su waɗancan ba za su iya ba ne a lokacin su, amma a lokacin su ba su da wannan opportunité kin na le monde est en train de vraiment changer ou bien il y a un nouveau monde qui est en train de se naître, c'est-à-dire avec les blocs, la multipolarité du monde. A lokacin nan babu wannan, ba su da opportunity. Inda zamanin Tanja akwai wannan opportunity, da tuntuni da ya kore su. Babu a lokacin nan, babu harkar wani Russie, a zai a yi alaka da Russie ko a yi wani waye, babu shi. A lokacin nan babu zancen duka irin waɗannan ababe waɗanda za mu iya hutuwa mu tunkare su gadan gadan, babu. Tunda abin da ya shahi duka wani abu na sojoji da sauransu, na wani sayan armament da saura, Nijar horon shi ta hana mu mu yi alaka da kowace ƙasa. Ba mu da makamai, ba mu da komi, to ina za mu iya tunkara su? Kana tunkara su, in suka ga dama da wuya za ka yi karan tutar. Haka suka yi Ɗaya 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 ɗaya, duk wanda yake hutowa in huto yake huto na huto da su, za su kawar da shi daga ban ƙasa ko za su sa mishi juyin mulki. To kenan réalité kin ta yanzu da muke vivre da ta can jiya ba ɗaya bace. Yanzu vraiment il y a un bouleversement géopolitique. Kenan kuma il y a cette possibilité de tisser des relations avec d'autres donc puissances. Mais avant, on n'avait pas cette possibilité. C'était un seul bloc. On était lié à un seul bloc, les blocs occidentaux. C'était ça. Mais maintenant, il y a un monde multipolaire qui est en train de se dessiner. Donc voilà kenan facilement, si un pays a cette volonté politique, kenan kawai kana iya tu peux rompre avec donc l'Occident sans problème. Hein? Kenan ba za ka ji wani tsoron kudeta ba ko wani waye waye, tunda ka san akwai kai ma waɗanda suke kama maka. To a can da baya ba mu da. Ai yaƙin ma sun so su yi shi yanda suka so su yi shi daga sai yawokin da sauransu. Suna jin tsoro akwai ababe horon shi suna calculer saboda sun ga Rasha tana nan tare da mu. Su ma Amurka sun san Rasha tana tare da mu. Kenan kuma daman gashi ana cikin conflit da Ukraine da wani waye. Suka zo suka taba nan, Rasha ma shiga za ta yi kamar yadda aka yi asiri. Suna taba wannan États de l'AES kin wa'annan les trois États là. Wallahi Rasha shiga za ta yi. Tunda Rasha ma ta san wa'annan États kin karhin su kuma hallo zai kara mata karhi ne. Eh, kenan ita ba za ta bari ba ita ma a tarwatsa su. To wannan sai sa. To kun gani? To wannan bilan kin na CNSP na shekara guda, ni 100% na basu. Ana cewa ba a bada 100% ko, to ni na basu 100% saboda mi? Pour la simple raison que ils ont vraiment emprunté donc ce chemin donc de non-retour et ils ont rompu donc avec le système colonial. Donc voilà. To wannan shine. Sun kori duka waɗannan les bases militaires là, sun amshe duka licence ga waɗannan ƙasashe na mulkin mallaka, sun yi réviser kin code minier kin mu, sun duka waɗansu al'amura waɗanda da a can daga baya ake cutar mu, duka sun yi réviser kin duk wani accord wanda yake c'est des accords léonins da sauransu, duka an yi réviser kin su. To wannan c'est une victoire. Kenan ya kamata 'yan Nijar mu yi alfahari da wannan. Kuma mun ga gwamnati wadda take son Allah, take son manzan Allah, wanda wajibi ne gare mu a matsayin mu na musulmi mu yi accompagner su, mu taya su addu'a.